Shi ɗin na faɗa muku, Amerika da take ɗaukar nauyin wasu suke mana irin waɗannan ta'addanci ake kakkashewa. Kar ku manta, a cikin wannan ta'addancin fa aka kashe mana manya-manyan malamai. Ina Malam Ja'far, ba wannan ta'addancin ne ta kashe shi ba? Ina Albani, ba wannan ta'addancin ba ne? Ko ba shi ba ne? To fa har yanzu masu wannan mugan wa'azin ba su daina yi ba. Domin yanzu kun ga abin da ya tayar da duk wannan Boko Haram ɗin a cikin tsakaninmu ɗin, na rantse da Allah karantarwar malamai ne. Me yawa ba ku yadda ba? Ah, to mu mun sani a idanunmu ne. Usama bin Laden ɗin nan da ya fito, ai ɗan ta'adda ne ai. Abin da yake ba daidai ba ne. Amma yanzu da kowa ya ji a jikinsa, wannan magana da na faɗa ɗin ba za ta yi maka girma ba. Amma in a da ne, in na ce Usama bin Laden ɗan ta'adda ne, na rantse da Allah duk ba za ku saurare ni ba. Duk ba za ku saurare ni ba. Maganganun da duk zan faɗa na rufe ta ma ba za ku fahimta ba. Tun ba yau ba malamanmu na Saudiya suke ta cewa ɗan ta'adda ne, abin da yake yi ba aikin Allah ba ne, abin da yake yi barna zai jawo musulunci, kuma ya jawo barna wa musulunci din. Yanzu World Trade Center da aka kashe, da aka rugurguza, kun san adadin malaman da aka kashe su? Kun san harajin da aka sassaka wa ƙasashen musulmai a sanadiyar wannan kawai? Ai sun riga sun gama biyan kuɗin su gabaki ɗaya. Yanzu Saudiya ma fa har kwanan gobe tana biyan haraji, ko ba su ɗauke ba. Malamai na ƙasashen malaman musulunci kawai da zo suna wa'azi na Allah ne malaman. Amerika ta ce ƙasan ta miƙo, in ba haka ba za ta shigo ƙasan. Guda nawa aka miƙa su aka kashe su, aka yi hangin ɗinsu, aka musu kisan gilla. Ai ta'addancin ne ya jawo. Shi kuma ba kashe shi aka yi ba, a ɗaki yake kwance ana safan sirrin ɗinsa, yana ci yana sha, hanta ne ta kashe Usama bin Laden. Ga ɗakin da ya mutu nan, daga baya ne suka zo suka ce ai sun zo sun abin nan, sai da ya mutu aka fito da gawansa ake ci abin nan. Tuntunin inda kama shi ne da sun kama shi ai. Da haka ku dinga gane me ake tafiyar da hankalinku. Wa'azin da aka yi ta yi na wannan lokacin masu zafi akan shugabanni shi ya dinga kangarar da idanun ɗan Najeriya. Ya raina shugaba, ya raina sojoji, ya raina folisawa, ya raina duk jami'an tsaro. Yana iya ɗaukan dutse. Ta'addancin da ake a wani ƙasa, a ɗauki dutse a jefi jami'an tsaro, sai gashi ta zo mana nan. Mu ɗauki dutse mu jefi soja, mu ɗauki dutse mu jefi motansu, mu ɗauki dutse mu jefi polis, mu ɗauki dutse mu jefi ina ne, mu jefi ina ne, har ma a ce za a yi tunga, za a yi muzahara, har ma a ce za a tattaru, in an tattaru za a ce a kai da a kai hari wajen jami'an tsaro. To ai kaga wannan musiba ne. Shugaba ya zo zai wuce, gwamna ya zo zai wuce, ka ɗauki dutse ka jefe shi, ya yi magana ka ce ƙarya, ka zage shi. To ai kaga wannan duk yana daga cikin karantarwar da aka yi ta yi. Kuma har a yanzu akwai masu jarumtan ƙarya, in iska ƙarya suke, wallahi ba malaman gaskiya ba ne. Tun lokacin da ka ji mutum ya zo ya tara al'umma, ka tara da kare da biri da jaki da mai jin yunwa da wanda ya ci bai ƙoshi ba, da wanda kwata-kwata bai ji ba, bai ci ba, bai sha ba, da wanda ya dinga aihuwa ba ragon suna, da matsala kala-kala, da wanda ɗansa yake asibiti bayi da kuɗi, da wanda aka riƙe masa albashi, ka tara su a matsayin ka kai mai faɗan gaskiya, kai jarumi ne, baka tsoron kowa. Ka zo kana tayar musu da hankali, kana wato tayar musu da haudaj, kana tayar musu da ƙaiminsu cewa an zalunce ku, shugaban nan azzalimi ne, wani azzalimi ne, Najeriya azzalima ce, kana zagi, kana kaza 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 kaza. Duk wa'annan abubuwan da ake faffaɗa ɗin, kana faɗa ma wa'annan mutanen, kana jin me suke ji a zuciyarsu? Me kake kunna musu a cikin zuciyarsu? Wanda bai ci ba ya ƙoshi ba, me kake kunna masa a zuciyarsa? Wanda ma kwata-kwata bai ci ba, me ka kunna masa a zuciyarsa? Wanda bai da ko sisi aljihunsa, me ka kunna masa a cikin zuciyarsa? Wanda yake zaune da mara lafiya bai da kuɗin magani, me ka kunna masa a zuciyarsa? Wanda kuma yake da rashin lafiyan shine yake fama da raɗaɗin a jikinsa, ko bai da kuɗin da zai yi komai, an sani an zalunce shi, me ka kunna a cikin ransa? Ka yi tunani da kyau. Me ya kuna fahimta? Shi yasa wa'azin yake daɗi ma ɗan Najeriya. Kuma ɗan Najeriya ko da ka biya masa komai, ka sa masa famfon zuma tun daga inda take a kawo masa har gidansa, sai ya yi zagi. Domin ba zai gode wa Allah ba. Matsalan shine rashin tarbiyya. Ɗan Najeriya bayi da tarbiyya.
To mutumin da yake da wannan matsala na rashin tarbiyya, ka kunna masa wannan damuwar, kuma kai baka da burkin da zaka taka masa. Ka gaya mun malamin da zai kunna wannan fitinan ya zo ya janye ta. Boko Haram da aka kunna wannan fitinan, wani malami ya isa ya janye ne? Ina ce malaman da suka tashi janyewan ga halin da suka shiga, kashe su aka yi. Ina fata mun fahimta. To irin wayannan karantarwan yanzu ya kamata su yi expire, a kau da su. Shine daidai. Irin wannan karantarwan banzan na zagin shugaban ƙasa ta yi expire, irin wannan karantarwan ta'addancin ta yi expire, na zagin gwamnoni, ciyamomi, a dakatar da shi, 'yan majalisu a dakatar da wannan. Domin karantarwa ce ta tsiya, karantarwa ce ta ta'addanci. A daidai lokacin da shi ɗan ƙasa fa abin da yake buƙata shine a gaya masa abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Shine na ga lokaci ya ɗan ja, akwai ɗan wani abin da nake so ɗan karanta muku kaɗan ne. Ƙarfe nawa yanzu? Eh? Da 22? To bari mu ɗan yi abin da ya sauka. Na farko, hanyoyin da ake kakkafa shugaba ga su kamar haka, kuma dukka gabaki ɗaya manzo Allah ya ce a baya na sai sun yi zalunci. Annabi bai bari ba, mu'ujiza ce ta manzon Allah ma ya ce hanyoyin dukka gabaki ɗaya ba wanda ba za a yi muku zalunci ba. Ba za ku ji kuma meye maganin da manzon Allah ya ce za ta biyo baya. Domin ku gane mu ma in har America tana ɗaukar nauyin wasu a cikin mu suna kashe mu, mu mu kashe su, su su kashe mu. An gane? To wallahi mu ma muna da irin tsarin mu. Gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki akan masu wa'azin da hankali da tarzoma. Wannan kan mu muna goyon baya. Duk wanda yake wa'azi na ta'addanci, wanda yake jawo kisa kisan rai, wallahi ya kamata a ɗauki mataki a kansa. Kada kamata ya ɗauki mataki a kansa. Ko ba ku yarda da wannan maganan ba? Ku bani amsa, ba ku yarda ba? Shine maganan gaskiya. Don yanzu kashe malam, in kace baka yarda ba, to kana murna da kashe malam Ja'far. In kace baka yarda ba, kana murna da kashe Albani. Idan kace baka yarda ba, kana murna da alarmomin da aka rasa su a Maiduguri. In kace baka yarda ba, kana murna da duk wani ta'addancin da aka yi aka kakkashe 'ya'yan mutane da matan mutane. Yanzu fa mu gabaki ɗaya duk a Najeriya marayu mu ne fa duka, arna ba su da marayu. Marayunsu kwata-kwata bai guda nawa ne, amma duk marayu 'ya'yanmu ne. Ko mai ya cinye su wannan ne. Wa yake ɗaukar nauyinsu? Arna. Mu mu kashe su, amana mu mu kashe kanmu. Da wannan musiban ku lura duk a cikin arewa ne, Allah ya matsi bakinsu sun faɗa. To mu je a gurguje. Wujubu tawqiril Imam wa ta'atihi, wajabcin girmama limami ko shugaba da kuma yi masa biyayya. A gurguje Ibnu Kasir ke cewa at-tawqir huwa al-ihtiram wal-ijlal wal-i'zam. Shi abin da ake nufi da girmamawa huwa al-ihtiram, shine ka yi mutum, ka karrama mutum. Wal ijlal, ka girmama shi. Wal i'zam, kuma ka girmama shi, ka kambaba shi a matsayinsa na shugaba. Ka duba tafsirin Ibnu Kathir ya faɗi wannan. Na gaba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Mu'az bin Jabal. Qala ya ce manzon Allah yake cewa man dakhala ala imamin, wanda duk ya shiga wajen shugaba, yu'azziruhu, yana girmama shugaban, kana daminan ala Allah, to yana ya kasance cikin amincewa da lamuncewa a gun Allah. Allah ya lamunce mana. Wannan ka duba maganan yana cikin as-sunnah, an gane, mujalladi wato shafi na 854. Sannan yake cewa yu'azziruhu, me ma'anansa? Ai yuwaqqiruhu, yana girmama shi, wa yu'azzimuhu, yana darajta shi, wa yu'inuhu, yana taimakawa shugaba, wa yansuruhu, kuma yana taimaka masa agin, wa yu'ayyiduhu, yana ƙarfafa shugaba, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce fallazina amanu bihi, lalle wanda suka yi imani da shi manzon Allah shugaban farko a cikin wannan al'umma, wa azzaruhu, suka darajta shi, wa nasaruhu, suka taimaka wa manzon Allah. Duk shugaba yanzu yana kan matakin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata mun fahimta. A gurguje bari mu je daga gaba. Nan yake cewa qad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, gashi ne yake cewa sababu la'anir ra'iyya lis-sultan al-zalim, dalilin da yasa talakawa suke zagin shugaba azzalimi. Eh, ba a ce ba su yi zalunci ba, sun yi zalunci, amma zagin su da tsine musu me dalili? Malam yake cewa wato cikin wannan muzakkira ce ta Abu Aisha Bashir bin Nuh As-Salafi, an fahimta, shine yake faɗa. Yake cewa qad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari bi zulmi sultan, cewa lalle shugaba zai zalunci ba'dahu, bayansa. Annabi ya ce bayana lalle shugaba zai zalunci, da a samu shugaba. Wa arshadana kaifa nata'amal bi zulmihim, annabi ya shiryar da mu ta yaya za mu yi mu'amala da zaluncin shugabanni. Walakin kathirun minan nas, sai dai da yawa cikin mutane, wal jama'at, da kuma jama'o'i, wal Ahzab, da kungiyoyi, lam ya'tul buyuta min abwabiha, ba su zo wa ƙofa, ba su zo wa gida ta ƙofar da ya kamata ba, ba su shigo ta hanyar gyaran da ya dace ba. Fi hadhihi al-umur, a cikin wa'ina al'amura. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa'tul buyuta min abwabiha, ku zo wa kofofi, ku zo wa dakuna ko gidaje ta kofofinta. Yake cewa in ista'athara as-sultan bil amwal was sarwat, duk lokacin da aka samu shugaba ya tasirantar da kansa da dukiyarku, ya hana ku da dukkan wani abubuwa na ƙasa, ya riga ya tasiranta da shi, shi kaɗai da shi da dangin shi, su suke amfani da shi. Wa mana ahlal haqqi huquqahum, kuma ya hana ma'abota haƙƙi haƙƙinsu. Kaifa nata'amal hadha sultan, to ta yaya za mu yi mu'amala da wannan shugaba? Musulunci ya gama maka. Karka ce ai an zalunce ni, an zalunce ni, dokan ƙasa ta ba da dama a fito a yi zanga-zanga, a yi zage-zage. Addinin ka ya hana ka kai musulmi. Duk malamin da ya ce maka kai kuma, to ya yi maka son zuciyarsa ne, a aljihunsa ya nemo, ba a addinin musulunci ba. An fahimta? Fi taghyiri hadha munkar, wajen kauda wannan mummunan aiki. Wa kaifa na'ati albuyuta min abwabiha, manzala ya gama mana bayani, musulunci ya mana bayanin ta yaya za mu zo wa daki ta kofofinta. Ajaba an dhalika annabi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu fi hadithi Abi Hamzata, annabi ya baka amsa a cikin hadisin Abi Hamza bin Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzala yake cewa innakum satarawna ba'di athara, a bayana manzala ya ce za ku ga shugabanni su mallake dukiyar, su tasirantu da ita, naku ne amma su mallaka wa kansu. Manzo Allah ya ce da a samu wannan a bayana, shadida, kuma masu yin hakan tsanani. Manzo Allah ya ce fasbiru, mafitan kenan. Me annabi ya ce? Fasbiru, ku yi haƙuri. Ina ga ko ba fasara ba ai ka gane. Fasbiru shine ma'anarsa mene? Ku kai musu hari, ku zage su, ku ci mutuncin su. Me manzon Allah ya ce? Ku yi mene? Ku yi haƙuri. Ko kuna so ko ba kwa so, wallahi tallahi in kuna bin manzon Allah haƙuri annabi ya ce ku yi, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a bayana za ku samu shugabanni su mallake dukiyarku, su hana ku haƙoƙinku. Ya ce ku yi haƙuri. Haka annabi ya faɗa, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqaw Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam, har sai kun haɗu da Allah da manzansa ran kiyama, alal haud, akan tafkin alkawthara. Qalu, sahabbai suka ce sanasbiru, za mu yi haƙuri. To sahabbai sun ce za mu yi haƙuri, kai ka ce ba za ka yi haƙuri ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ji manzon Allah ya ce a bayana za ku haɗu shugabanni su tasirantar da kansu da dukiyarku, su hana ku haƙƙinku. Sai ya ce ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni a tafkin alkawthara, a tafkin alkawthara. Sai suka ce sanasbiru, za mu yi haƙuri. Kun ji su sun ce za mu yi haƙuri, ko kuma wasu malamai sun ce kar ku yi haƙuri, ai ana zaluntan ku, ai ana kaza, ai ana cutan ku. Wani sa'in ma a kira muryan shugaban, a kira sunan shugaban, ko a kafa muryarsa a kan mimbari, sai ga an kara, kun ji an ce shugaba, kun ji shugaba abin da ya faɗa, kun ji shugaba abin da ya faɗa. To wannan ta ina ne shugaba za a gan shi ba a tsine masa ba? Kuma wallahi na rantse da Allah, akwai abubuwan da shugabanni suke yi wanda ɗan ƙasa yana kallanta a matsayin Ba daidai ba. Da ka zauna da shugaban zaka gane daidai ne. Ba ku yarda da wannan maganar ba ko? Ai duk wanda bai taba shiga cikin irin wannan wajen ba jahili ne. Duk wanda bai san kan me mulki ba jahili ne. In ya zo abin titi yake ɗiba, surutayyan kan titi wajen shan shayi shine asalin abin farautansa, ya kwasa nan, ya kwasa nan, ya ɗura ashar, ya yi zage-zage. Shi kuma wannan zage-zagen musulunci ya gwada mana yana kangarar da shugaba. Wuyan da kuke sha ɗin sai kuma ya ƙara kangarya, sai ku ƙara cusuwa cikin wuya da fitina ɗin. Muna fahimta? To don haka in dai kai musulmin gaskiya ne, in dai kai musulmin gaskiya ne, ka sani maganar nan ba tawa bace, na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga wani hadisi ma bari ku sake ji. Wani hadisin da na karanta, Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi. Kalman manzo Allah ya ce ku yi haƙuri. Bai ce zagi ba, bai ce cin mutunci ba, bai ce wulakanci ba, bai ce jifa ba, bai ce tsinewa ba. Abinda manzo Allah ya faɗa ya ce ku yi haƙuri. Yaushe ne? Bai face ga adadin ba. Shi yasa malai ya ce fatanabba ko fanunabbih marratan ukhra. Akan wani hadisi muna faɗakarwa karo na biyu. Yace annahu lam yaqul isbir sana. Annabi bai ce ku yi haƙuri ko ka yi haƙuri akan cutar da suke maka shekara guda kawai ba, bai ƙayyade ba. Aw sanataini, annabi bai ce ko ka yi haƙuri shekara biyu ba. Bal qala, kawai abin da annabi ya faɗa, hatta talqaw Allah wa rasulahu, har sai kun haɗu da Allah da manzansa ran kiyama ala al-hawd, akan tafkin alkausara. To yanzu kenan idan kai haƙuri shine abin da yafi. Amma in aka tunzura ka, to America ta san halin da ake ciki, sai ta zo ta ɗiɗɗibi wasu, ta yi fikin wasu ɗaiɗai a cikin ku, ta ba su makami, ta ba su kayan ta'addanci, ku zo ku kashe mu, ku kashe malamanku, ku kashe ƴan uwanku, ku tara mana ƴaƴan marayu ba ubansu. Yanzu irin abubuwan da ya faru ɗin nan bai ɓuya ma kowa ba. A kasuwanmu na zan santar sai da bom ya tashi, a Wunti sai da ya tashi, ba haka ba ne? A Abuja sai da ta tashi, ba haka ba ne? Ya tashi a cikin Bauchi wurare da yawa, ya tashi a Gombe, a Sokoto, wurarenmu nan duk na arewan nan a nan ya dinga tashi. Bai fa tashi a kudu ba, a nan ya dinga tashi. Banda bindiga, a zo kawai a laɓe sai a yi harbi. Malam Jafar na jan sallah, kawai suka zo suka same shi ta ƙofar liman, ful ful, shikenan bindiga, sun bula shi, sun bubbula shi, sun kashe, sun tafi. Albani ya je ya yi program, ya karantar, yana dawowa a moto suka harbe shi har da matarsa da kuma ɗansa. Yana kalman shahada, yana nan, amma haka ya mutu. Yau an wayi gari kullum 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 Malam Jafar kasa sukansa sun gagara tsufa. Har yau Allah bai mai da gurbin Malam Jafar ba. Haba kai kwa musulmi, har ma ka tsaya wai kana cewa yau kana son wancan da'awa banzan, har ma tana maka daɗi. An ce kai haƙuri, duk hauragen da ake tun ta ɓata muku ƴancin ku. Ai shugaba in ya riga ya hau kan mulki, ko da ƙarfi ne aka ce dole kai haƙuri. A musulunci haka ne. Yanzu ya shugaba da ya zo ya hau da ƙarfin tsiya, ya buge wannan, ya buge wannan, ya ɗale, ya zauna, shikenan magana ta ƙare. Ku kalli Libya, har yanzu ta zauna lafiya? Ku kalli Saddam Usaini da ake ta maganan ai azzalimi ne, yayi kaza yayi kaza, kashe shi da aka yi, mutum nawa da aka iya kirgawa da aka kashe su a yanzu? Dubi Sudan akan burodi, har yanzu ana nan, waɗanda suke zuwa suna karatu a jami'an sun watse. Ina alherin cikinta? Kullum musulunci abin da yake gwada maka, ka zama mai hangen nesa. Na muku wannan gargaɗin, in kun so wancan dabbancin wa'azin ku je ku yi ta so, fitinan da ta dawo da ku za a yi aiki. Kuma wannan karantarwan da malami ya tsaya yana maka, gwanda ya zo ya maka huɗu ba da ahalari, dama baka santa ba. Farillan sallah, mustahabban sallah, yayi maka ita, ya warware maka, irin yadda su Sheikh Dr. Abubakar Birnin Kudu suke yi.
In ba Birnin Kudu ko a ina ka je ka buɗe shi a cikin satellite, karantarwarsa yake yi. Ba haka ba ne? Rijiyar Lemo karantarwarsa yake yi, ba ruwarsa. Irin wannan karantarwar da kake samu din su ne ingantattu. Ka je ka zauna a kansa. Ko da dai duk wannan fitinan da kaje ake fama da shi din a cikin mu Ahlus sunna take. Yan dariƙa kan ba sa irin wannan cin mutuncin. Dan da wuya ka je ka samu dan dariƙa ya zo ya kafa lasfikansa yana zagin shugaba, na'am, yana cin mutunci, yana kaza, yana kaza. Duk wannan jarumtan ƙaryan a cikin mu ne. Wala in kaga malami yana cewa wai shi jarumi ne yana kaza kaza, ƙarya ne. Lokacin da ake ta wani maganan wai zuwan shari'a, in ba haka ba kafan katako, a je a yi tanadi, a sayi barandami, a sayi adda, a sayi waye, a dinga training. Wani malami da ya fi kowane malami zafi aka gayyato shi training din. Daga nan zuwa can da ya wallahi da ya gudu daga nan zuwa can ya zauna yana haki yana kan dai mutu. Amma ya fi kowa jarumta a wajen wa'azi, ya sa mutane kabbara. Duk malaman da kuke ji suna ta cewa ai su jarumai ne, jarumai ne, ba ƙarfin komai da suke da shi. An gane? Su ci su koshi ne kawai. Duk ƙarya ne. Kuma ana kama su, in aka je aka tsare su, ba uban da ya sai cire su. Duk zanga-zangan da za ka yi baka kai 'yan kudu ba. Yanzu ina gwamnati ba a faɗa da ita, ko ana faɗa da gwamnati? In wani ya isa, duk jarumtan nan da ake yi, a raba ka da ɗanka da matanka da abokanka da mimbarinka da wajen tafsirinka, Bulugul Maram ta tsaya, Umdatul Ahkam ta tsaya, komai ya tsaya, kana ina? Kaman akuya an ji an tsare ka a can. Me alherinta? Gidanka ya rikice, ko ba haka ba ne? Me amfaninta? In ma an kai ka yadda ya kamata kenan. Amma in sun so ɗaukan ka da su yi, ba abin da ka isa ka yi. A da mu yi zanga-zanga ku yi, kun isa ne? Ai baka isa ba. Gwamnati ta fi ƙarfinka. Kowaye duk wannan rashin kunyan dama aka samu. Dama aka samu. Wayannan mutane da ni kuke yi ba? Ai na gane yayi. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ai na gane wani dariyan ma na mugunta ake yi. Ai ni ban fahimta ba. Wato ina ta caccakan kaina ne ko? Ai bara ina shirin azumi a kurkuku. Yawwa, Allah ya tsare mu. Mun yi ta roƙo Allah ya fidda mu, kuma ya fidda mu din. Kaka na Sheikh Dahiru shi ya ce a sake ni. Yawwa. Ko ka mutu ko kai rai, kaka na Sheikh Dahiru billahi allazi la ilaha illa huwa shi ya ce a sake ni. Allah ya ƙara ma Sheikh Dahiru lafiya. Maka malam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To don Allah gobe muna gayyatan kowa gobe in Allah ya kai mu. Akwai yara na da gan shi a cikin pejin mu yana ta yawo, wajen mutum 33 sun sauke Alkur'ani kuma sauka mai kyau. Wala ɗazu muka musu jarabawa a nan, gwanin sha'awa in ka ga yadda suke fasa faifa. Wallahi talla haka muka dan sassaka su, wanda suka zo da wuri sun same mu. Wallahi sun yi ƙoƙari sosai. To insha Allah gobe in Allah ya kai mu za mu yi bikin saukan su a masallacin nan. An gane? Da safe in Allah ya kai mu ƙarfe 8:30. Allah muna gayyatan yan uwa ko dan ma sannan ku zo ku taya mu ci. Akwai malamai da za su samu halatta insha Allah rabbi. Allah ya kai mu. Kuma dukkan makaranti ne na cikin gari wanda yake da makaranta muna gayyatan ka da kai da almajiranka. Allah ta'ala ya kai mu. Baɗi kuma Allah ya da wasu ma suna kan hanya na haddan Alƙur'ani insha Allah rabbi. Allah kuma ya musu albarka a ciki. Kuma muna taya iyayen da ƴaƴansu suka yi sauka a wajen mu murna, muna taya ku murna, domin abin murna ne wannan, kuma abin daɗi ne. Allah ta'ala ya musu albarka a ciki. Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya kai mu gobe. Sai kuma maganan alƙawarin mu da muka yi, don Allah ku sassaka. Kun ga da mu kai cikwatan kuɗin mu na gidan rediyo na tafsirin mu. Don Allah ai ƙoƙari Wanda muka ce su zo da shi 1000 ɗaɗɗai, ku yi ƙoƙari ku kawo. Wanda kuma ₦500 ne, ka saka wata satin ka cikata. Na rantse da Allah, duk masallacin nan in kuka yi huɓɓasa yau ɗin nan, za mu gama da su har ma mu shiga na marayu. Allah ya dakusar da ɓarnan zukatanku da rowan zukatanku. Allah kuma ya ba mu dama. Assalamu alaikum rahmatullah.